Kuma abin duk ba gaskiya bane fa. Kuma wani shi mahaukaci ya huto har ma ya ce ma Cani shine ɗan kidnap, wani ɗan Najeriya. Dan Allah ka da wasu ƙazaman kalamai malam. Kuma a da ya ce Cani cin amana ne ya yi, shi ne ɗan Boko Haram, shi ne ɗan kidnapping. To ran da aka ma Tanja coup d'État, dan Allah 'yan uwa musulmi, 'yan Najeriya ba ta nan, akwai malamin da ya magana? Ashe wata manuwa ce ake son a kare. Yanzu kenan dan Faransa ba ta son juyin mulkin nan, kowa ya tashi cin amana wace ce. To cin amana a can da babu shi ne, dan ba a yi maganan ba. Kai malam, wallahi malamai ku ji tsoron, ku bar magana a cikin harkan siyasa malam. Allah sun tsunduma sun lalace. Malam Mutari shi ma da ya huto malam yayi raddi. Dr. Sani kuma shi ma ya huto ya rashin adalci da wasu maganganun da malam Allah ba matsayinsa bane ba. Ya tashi ya ce jahilan malaman Niger, ya ce masu ilimin su kai kazaman maganganu. Kuma wallahi malam Mutari wajen tarihi dai wallahi ba kaso ake samun irin shaga ko a Najeriya babu martaba. Dr. Sani ko farcinsa baya kama a wajen tarihi, yanda ya san tarihi kuma malam Mutari ba ya nuna maka abin da aka yi nan muturan mulkin mallaka ba kaso ake samun irin sa a Afirka ba. Shi da ya hutu ai ya bayani ya ce hukumar Najeriya tana faɗa da hukumar Niger da talakan Niger ne, amma mu hukumar mu tana faɗa da hukumar Najeriya, ba ta faɗa da talakan Najeriya na arewa. Amma shi Dr. Sani da ya tashi bai yi adalci ba, duk gaba ɗaya ya ce wannan mai surutun na a kama shi, sai aka kafa hoton malam Mutari. Ya ce Tinubu shugabanmu ne, ce mu 'yan Najeriya muna su za mu tabbatar ma za mu to Allah ya tabbatar muku da shi, tunda da ba ku san adalci malam. Mutumin da so nawa malam ya je Faransa malam, ai aka faɗa abinsa ku ce akwai ƙanshin gaskiya. Kai yanzu misalin wannan gurin Allah ya kare a ce bar ne akwai budurwai ciki malam, kullum kana zagaye. Ran da aka cafko ka aka ce kayi zina, wa zai kuɗar da kai? Wallahi babu. Amma mutumin da ba mu san shi da wannan ba, za mu iya defy a kansa. To mutum gashi nan kullum yana tafiya ya kusan ana kuskus da shi malam. Ko sahabbai ƴan uwa musu mutanen ƙwarai da suka ga Dukhshum yana kuskus da munafikai suke ce munafiki ne, Allah mai kashe shi. To mu ƴan Nijar mala'iku ne, muna ganin mutum yana kuskus da su malam, idan aka hoto aka tabbatar kuma ku rinka inkari. Wannan ba adalci bane malam. Wallahi malamai akwai son rai a cikin lamarinsu, kuma wallahi duk malaman da suke son rai sun ci ne. Allah an ba su sun ci malam, sun ci sun ƙoshi malami. Kuma in ka ci ka ƙoshi, wallahi gaskiya fa ba ka so kake faɗar ta ba, ba ka yi faɗar ta wallahi. Kuma malaman Najeriya galibi suna da alaƙa da gwamnoni, suna da alaƙa da shugabanni, ci suke malam. Tinubu sona yi bulaguro da su ha? Kuma shi fa ita gaskiyar ɗaci gare ta, amma waƙa Tinubu Nigeria malamai izala suka kawo shi. Maganan ba ta faɗuwa dai ne, amma malamai izala suka kawo shi Tinubu. To asana wacin ka Tinubu musulmi ne, su suka ce musulmi ne. Kai ka bari malam. Ai shi Tinubu wata kabila ce. To akwai wani da ya waƙe Yoruba, ya ce la aiba fi dini Yoruba, babu aibi a cikin addinin Yoruba, ghaira anna dinahum la ka dina Muhammad, sai dai addinin su bai kama da na annabi. Ya ce addinin su ba illa bane, amma sai dai bai kama na annabi.